Wasu masu kishin taimakon al'umma a jihar Katsina sun gina tare da gyara wasu ɗakunan kwantar da marasa lafiya a asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina. A sa'ilin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da ɗakunan, shugaban asibitin Dr. Suleiman Bello Muhammad ya ce ɗakunan za su taimaka ƙwarai wajen ƙara inganta ayyukan asibitin.
Shi ma ya ƙunshi ɗakuna guda 10 keɓaɓɓu, kowane ɗaki da gadon shi da na'urar shi ta sanya ɗaki, yana da ban ɗaki nashi, kuma an saka mashi shi ma na'ura na iska ta oxygen. Shi ma wannan ginin ya mallaki ɗaki na nurse nurse wanda masu kula da su wayannan marasa lafiya suke zama a ciki. Duka wannan ɗakuna guda huɗu, ita hukumar asibiti ta wannan asibiti ta Federal Teaching Hospital ta gyara su ne, an maida su sun koma kamar sabbi a cikin kasafin kuɗi nata na wannan shekara na 2022.
Shugaban hukumar gudanarwar asibitin Dr. Hannatu Akilu, wadda ta samu wakilcin kwamishinan lafiya na jihar Katsina Injiniya Nuhu Yakubu Danja, ta ce kyakkyawar fahimtar da ke tsakanin asibitin da gwamnatin jihar ne ta kawo asibitin ga muhimmin matsayin da take a halin yanzu.
Jihar Katsina ta sadaukar da wani asibiti wanda yake a yanki ko kuma na ƙauye, tare da ainihin ma'aikatan da suke wannan asibiti a cikin ƙa'idojin mai da wannan asibiti Federal Medical Center. A nan jihar Katsina ba ta yi wata-wata ba, nan take ta ba su dama su zaɓi asibitin da suke so, suka kuma zaɓi asibitin Mashi. Gwamnatin jihar Katsina kacokan ta miƙa asibitin nan tare da ma'aikatan ga wannan asibiti domin ya zama inda za a riƙa yi ma likitoci horarwa, wato a rural posting.
Shugaban taro kuma babban jojin jihar mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar ya yi kira ga sauran masu hannu da shunin da ke jihar da su yi koyi da waɗanda suka gyara ɗakunan kwantar da marasa lafiyar domin inganta rayuwar al'umma idan aka yi la'akari da tsadar harkokin kiwon lafiyar a halin yanzu.
Kiran da nake ƙara yi ga jama'a shine aikin alkhairi ko ba da gudunmawa ba sai wani babban attajiri ba. Kowa Allah ya hore mawa da akwai irin gudunmawar da zai bayar. Akwai mabukata masu buƙatar magunguna, akwai masu jinya masu buƙatar abinci da tallafi, akwai masu zuwa jinya da su ma suna buƙatar abubuwan more rayuwa da jin daɗinsu yayin da suke zaman jinya.
Sauran waɗanda suka yi jawabai a wajen taron sun haɗa da wakilin mai martaba sarkin Katsina, 'yan ɗakan Katsina, hakimin Dutsen Ma Alhaji Sada Muhammad Sada, da shugaban zauren dattawan jihar Katsina Alhaji Aliyu Balarabe Saula, waɗanda suka jinjina wa ƙwazon shugaban asibitin Dr. Suleiman Bello da sauran masu taimakawa asibitin ta hanyoyi daban-daban. Wasu daga cikin ɗakunan da aka ƙaddamar ɗin an gyara su ne, wasu kuma gina su aka yi. Ɗakunan sun haɗa da na Sarki Abdulmumin Kabir Usman da na Sarki Muhammad Kabir Usman da na Alhaji Bara'u Tukur Mangal da kuma na Alhaji Abdulaziz Mai Goro da dai sauransu. Murtala Sani Malumfashi daga nan Jakadiya.